الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتب الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتب الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتب الله عنده حسنة كاملة، وإن عملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. Hadith number 37. On the authority of Ibn Abbas, may Allah be pleased with him, from the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, from what he has related from his Lord, verily Allah Ta'ala has written down the good deeds and the evil deeds, and then explained it by saying, whosoever intended to perform a good deed but did not do it, then Allah writes it down with himself as a complete good deed. And if he intended to perform it and then did perform it, then Allah writes it down with himself as from 10 good deeds up to 700 times, up to many times multiplied. And if he intended to perform an evil deed but did not do it, then Allah writes it down with himself as a complete good deed. And if he is intended it the evil deed and then perform it, then Allah writes it down and one evil deed. Al-Bukhari and Muslim. Hadisi na 37. An karɓo daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata a gare su, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a cikin abin da ya rawaita daga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta kyawawan ayyuka da munana, sannan ya bayyana su, ya bambance su. Wanda ya himmantu da aikata kyakkyawan aiki sai bai aikata shi ba, Allah zai rubuta masa kyakkyawa ɗaya cikakke. Allah zai rubuta masa kyakkyawa cikakka. Wanda ya himmantu da aikata kyakkyawan aiki sai ya aikata shi, Allah zai rubuta masa lada 10 zuwa lada 700 zuwa ninkin ba ninki. Wanda ya himmantu da aikata mummunan aiki sai bai aikata shi ba, Allah zai rubuta masa lada cikakke. Idan ya himmantu da aikata mummunan aiki sai ya aikata shi, Allah zai rubuta masa mummunan aiki guda ɗaya. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan.